Hi guys, kamar yadda muka muku alƙawari, idan kuna tare da mu akan cewa za mu nuna muku yadda za ku rijista da P2P na Aten, ma'ana yadda za ku yi rijista ku je ku kwashi 'yan dalolinku da kuka mining a cikin wannan Aten application. Kasancewar Aten ya riga da ya fashe, amma duk da haka har yanzu akwai damar da za ka yi mining ɗinsa. So idan har baka yi mining ba, muna baka shawara ka tafi ka duba cikin channel ɗin nan tamu ko kuma a duk group namu ko channel tamu na social media, za ka ga link da ake rijista da Aten da kuma invitation code. Ka je ka kai rijista kuma ka tabbatar ka shigar da invitation code yayin registration domin samun Aten ɗinka a kan lokaci. So saboda haka ku hanzarta faka-faka ku je domin a kwashe wannan alkhairi tare da ku. To da fara da in ka taɓa link ɗinka, za mu samu link ɗinku a comment na farko na wannan bidiyon ko kuma description na wannan bidiyon. Kar ku manta, a comment na farko ko kuma a description na wannan bidiyon za ku samu link ɗinku da za ku register da wannan site nasu na P2P. So bayan ka taɓa link ɗinka, zai kawo ka wannan shafi ne kamar yadda kuka gani. So ana so idan za ka register ka tabbatar ka yi amfani da email ɗin da ka register application ɗinka na Aten. So saboda ta wannan hanya ne za ka samu damar connecting ɗin Aten ɗinka da shi wannan website nasu na P2P. So da zarar ka taɓa link ɗin, zai kawo ka wannan site ɗin, sai ka zo ka saka email ɗinka da ka register da application na Aten. Idan ba ku manta ba, a bidiyon da muka yi muku wanda ya gabata, yadda muka nuna muku register, yadda ake register da Aten, kun ga mun yi amfani da wannan email ne. So sai password kuma mun yi amfani da wannan ce. So amma kana da zaɓi akan wannan password ɗin, zaka yi amfani da wanda ka register application Aten ka yi mining da shi, zaka iya kuma canza wata da yadda ka so. So password ɗinka amma ka tabbatar tana da waɗannan character guda biyar. So tsawonta ana so tsawonta kar ya gaza kalmomi guda takwas. Bayan kalmomi guda takwas, ta zamana cewa tana ɗauke at least da one lower case ko ma sama da haka. So at least kuma tana da one upper case. So kun gane, ku tabbatar tana ɗauke da so upper case, kuma ka tabbatar akwai number a ciki. So kuma ka tabbatar akwai special character. So idan kuka lura, gashi nan kamar yadda muka nuna muku tun a baya, akwai special character, ga upper case, ga lower case, su kuma suna da ɗan yawa. So ga kuma small number. So shi ne ake cewa strong password. Sannan kuma tsawon kalmomin in ka haɗa su duka sun fi guda takwas. So haka ake creating strong password. So sai ka scrolling, sai ka zo ka daɗa confirming ɗin ita wannan password ɗin ta sama a wannan gurin. So kamar yadda kuka ganta, ita ne muka daɗa sa ta ko. So sai ka zo nan kuma za ka taɓa wannan ɗan arrow, sai ka zaɓo country naka kamar yadda muka zaɓi Nigeria. So sai kuma wannan wurin sai ka bar waɗannan lambobin yadda ka gansu, za ka bar su haka. So then sai ka zo ka taɓa ɗan wannan box ɗin. Ga wani ɗan box, sai ka taɓa shi ya yi ticking. So kun ga ya yi ticking. Idan ya yi ticking, sai wannan wurin ya bayyana maka, sai ka taɓa kan register ɗin nan. Kana taɓa kan register kamar hakan nan, sai ka jira website ɗin ya login. So da ya login, so zai tambaye ka cewa ka je email naka ka ɗauko wasu code guda shida da aka tura maka. So sai ka fita, sai ka je email naka. So kana shigowa cikin email ɗinka, sai ka yi refreshing kamar yadda aka saba as usual. So in ka yi refreshing, good. In ka refreshing, in baka manta ba, mun ce muku in ka refreshing baka gan shi ba, so akwai hanyoyin da ake zuwa a ɗauko shi in baku manta ba, in kuna biye da mu sau da ƙafa. Sai mu zo mu taɓa kan wannan dashboard ɗin. So sai mu taɓa. So abin da za mu fara yi, ba promotion da mu fara duba ba, wannan spam folder shi za mu taɓa. In muka taɓa, so sai mu yi refreshing page ɗin. So kun ga ba mu gan shi a nan ba. So abin da za mu yi, sai mu sake komawa, sai mu taɓa wannan dashboard ɗin, sai mu sake komawa, sai mu taɓa. So maimakon mu duba promotion na ɗazu, a promotion muka same shi. So ba promotion za mu duba ba, bari mu koma wurin primary email ɗin. So sai mu koma kan primary email, saboda ta yiwa delay aka samu na network, sai mu koma. Good. Sai mu ɗan yi refreshing. So kun gan shi a primary email ɗinmu. So kun gan shi. So sai mu taɓa kan shi. Muna taɓa sai loading kamar haka, sai mu ɗauki password ɗin, kun ganta, one time password, sai mu back, sai mu koma can cikin site ɗinmu da muke register. So muna dawowa, sai mu zo mu taɓa. So kun gani, muna taɓawa kamar haka. So kana da zaɓin ka dama sai ka rubuta kamar haka: 7839397. Good, 3973. Kana taɓa, ko kuma in ka ga dama sai ka taɓa kansu hakan nan sai su shiga, sai ka taɓa submit. Sai ka zo ka yi clicking akan submit. So kana taɓa submitting, sai ka jira. So bayan ka yi, sai ka zo ka taɓa login, sai ka saka information ɗinka ka yi login. So let's say okay. So kamar yadda kuka gani, wannan code ɗin ko za mu zo mu saka code ɗin. Kana taɓa, kun gani, bayan ka taɓa kan submit ɗin nan, shine zai wuto da kai wannan shafin kamar yadda kuka gani. So already gashi nan shine P2P site ɗinmu na Aten. So idan kuka lura a wannan P2P site ɗin, bayan Aten to Aten da ake siyarwa, har P to Pi to Pi ana siyarwa Pi. So So abin da za ka yi, sai ka zo ka in ka duba, gashi nan yadda aka saka order. Kun gani yadda aka saka order ana sayarwa. So gashi nan mutane da yawa suna ta sayarwa. So in za ka siya, za ka taɓa kan buy. In ka taɓa kan buy, sai ka siya. So in sayarwa za ka yi kenan. So in kuma za ka sayar ne, sai ka taɓa kan selling. So already idan kun lura, yanzu yana kan buying ne. So za ka iya mai da shi ya koma kan selling, sai ka taɓa kan sell. So kun ga ya koma kan sell, sai ka jira ya loading. So sai ka duba, kun gani. So gashi nan ana ta sayarwa. So darajar sa ma kun ga ta ƙaru yau, har ya fi darajar jiya wallahi. Dan jiya 0.04 ne, amma kun ga yau ya koma 0.55 again. So kun ga yana tashi. So don haka wannan dama ce gare mu duka. So sai mu hanzarta mu yi amfani da wannan dama wajen cin gajiyar wannan P2P na Aten. Ga wanda ba su yi rijistan Aten ba, za su samu link a ƙarƙashin description ko comment na farko na wannan video tare da link na shi wannan P2P site ɗin da za a yi rijista. So duka za ku samu link ɗin a waɗannan gurare, ko kuma ku bi mu a channel ɗinmu domin samun wannan link da za ku yi rijista. Sannan kar a manta a yi sharing ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa su gani, su san cewar an samu ci gaba na update akan shi wannan Aten. Wanda bai san yanzu an fara P2P ba, sai ya sani, sai zai fara P2P ɗin shi. So abinda za ku yi next kuma shine sai ku zo ku wannan wurin da kuka gani, sai ku taɓa wurin alamun mutum kan mutum ɗin nan da kuka gani. So in ka taɓa, za ka ga ga overview, za ka taɓa akan wannan overview ɗin. So idan ka taɓa kan wannan overview, sai ka ɗan jira ya yi loading site ɗin. So kun gani? So kun ga ya loading ɗin site ɗin. So abinda za ka yi next shine sai ka yi connecting ɗin Aten application ɗinka da wannan site ɗin. Sai ka taɓa kan wannan connect Aten app, sai ka taɓa kan shi. So zai baka notification. So ba komai notification ɗin yake baka ba, yana so ya ce maka wannan ka cewar ka tabbatar wannan email ɗin da shi ka register Aten. So in dai shine, sai ka taɓa kan save. In ka tabbatar da shi ka yi register a Aten, shine zai maka connecting yanzu. Sai ka taɓa saving. So ka gani, successful, ya yi connecting. So shikenan, yanzu ka yi connecting ɗin Aten ɗinka da shi wannan site nasu na P2P. Kun gani, linking Aten app already. So sai ka zo ka wannan shine wurin da za ka yi depositing ko nan kuma ka yi withdrawal. Let's say a misali mu taɓa deposit. In ka taɓa kan deposit, so idan ba ku manta ba, abin da ake buƙata shine za ka zo sai ka taɓa nan, sai ka zaɓi me za ka iya depositing. So sai ka taɓa wannan wurin. In ka taɓa kamar yadda kuka gani, so gashi nan yana tambayan ka USDT ne ko Aten ko Gen ko Pi kake so ka turo. So sai ka zaɓa. Yanzu sai mu taɓa kan Aten ko in Aten muke so. So already kun gani. So shine sai ka yi amfani ta wannan hanya kamar yadda ake yin transaction, sai ka je ka yi transaction ɗin Aten ɗinka ka zuwa nan ko Gen ɗinka da wadda ka so, shine za ka yi. So in withdrawal ma za ka yi, ga wajen withdrawal nan kamar yadda kuka gani. So in ka taɓa kan withdraw, so already sai ka zo ka yi withdrawal ɗinka in withdrawal za ka yi. So amma shi har yanzu withdrawal ɗin ba su fara bari in ka turo ka cire ba, za su buɗe shi sannan a hankali. So amma za ka yi depositing kuma ka yi P2P ka siyar a kasuwa a cikin shi wannan Aten. So wannan shine a gurguje a kan wannan shi update. So domin samun ƙarin bayani a kai, so sai ku tare mu a bidiyo na gaba domin ganin yadda abun yake dalla-dalla. Za mu dakata a nan, amma ku tare mu a bidiyo na gaba domin har a yi placing order da yadda za a yi receiving komai za ku gani sannan a hankali. Sai ku yi subscribing na channel namu. Idan kuka taɓa alamun subscribing a YouTube channel namu, so sannan sai ku taɓa alamun ƙararrawa, sannan sai ku danna zaɓin all. Hakan ne zai sa da zarar mun ɗaura sabon update, YouTube za ta sanar da ku domin ku kasance na farko da za ku samu wannan update ɗin. Sannan muna ɗauke da wasu update so wadda ba mu releasing ba kuma suna nan tafe za mu releasing. So don haka ku kasance in touch tare da mu a cikin dukkan wani website namu da kuke bibiyan mu. Ku bi mu sau da ƙafa domin samun waɗannan sabon updates ɗin. Mun gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba domin ganin yadda za ka yi P2P har kuɗin ke shiga cikin lalitanka. Sannan link ɗinku za ku same shi a comment na farko kamar yadda muka faɗa muku tun a fari. Za kuma ku sami link ɗinku a description ko kuma ku yi searching sunan da ke kan background na wannan bidiyon a Facebook page, ko kuma ku yi joining Facebook group namu ko page mu na Facebook, ko kuma ku bi link ɗin da ke comment na farko ko kuma description na wannan bidiyon, ku yi joining channel ɗinmu da muka saka link ɗinsu domin samun update akai-akai. Sannan kar ku manta ku yi liking wannan bidiyon in ya burge ku, sannan ku yi comment domin ƙarfafa mana gwiwa, sannan sai ku yi sharing domin 'yan uwanmu gaba ɗaya su amfana. Wannan abu update ne da yake buƙatan a sharing domin a yi motivating ɗin people akan wannan update, wanda bai fara ba ma ya farka, wanda kuma ya fara so an karar da shi cewar an fara P2P a Aten. Lokacin da zai amfana yayi, lokacin da zai Je ya mori wannan mining da ya ta yi na tsawon shekara. So lokacin amfanarsa ya yi, sai hanzarta ya je ya yi KYC, ya bi duk matakin da ake bi domin turowa Aten zuwa wannan wuri, sai ya yi P2P ɗinsa, ya tura kuɗinsa zuwa lalitansa. So sai mu haɗu a bidiyo na gaba.